Masu kallonmu da sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wato shirin Sirrin Siyasa da Rayuwa, wanda shiri ne da muka saba kawo muku a duk lokaci bayan lokaci. A daidai wannan lokaci muna tare da wato Honorable Alhaji Abdulrahman Mansur Mai Nasara, ɗaya daga cikin masu neman wato kujerar majalisar tarayya matsayin mai wakiltar karamar hukumar Dala da ke jihar Kano, a inda za mu tattauna da shi a cikin wannan shiri. A Honorable, wato a cikin wannan shiri na Sirrin Siyasa da Rayuwa, bisa al'ada dai shirin yakan taɓo musamman takaitaccen tarihin rayuwar mutum tare da kuma wato ƙudurin shi ko kuma wani abin da ya kama da haka na fitowar shi a fage na siyasa. Saboda haka a daidai wannan lokaci masu kallonmu za su so su ji ɗan takaitaccen tarihi na rayuwarka, kama daga haihuwa, makarantun da aka gudanar da karatuttuka na zamani da dai sauransu.
Alhamdulillah, shekarun da yawa na yi makarantar Dala Firamare wadda take Dala, ita ma a Gwammaja take. Dala Firamare wata tsohuwar makaranta ce. Sannan daga nan ban kammala ta ba, na koma Aminu Kano Commercial, ana kiranta KCC. So bayan na gama KCC, a nan na gama secondary na, na tafi Abuja. Na je ina business, amma kuma na hada da karatu. A nan na karanci political science, na yi digiri a kan shi. So alhamdulillah, kuma a nan na ci gaba da harkokin kasuwanci. Shi kasuwancin nawa, abubuwan da nake yi yanzu, a mai developer real housing estate, na gine-ginen estate ne. Kuma a nan Allah ya mana nasibi, kuma har gobe akan wannan sana'a aka samu.
Babu shakka mun ji ɗan takaitaccen tarihi na rayuwa kamar yadda ka gabatar. A duba da yadda ya kasance ka zayyano wasu daga cikin makarantu da yadda aka yi fafutuka, za mu so mu ji shin Honorable ya kasance ma'aikacin gwamnati a bayan kasancewarsa ya yi aiki, wato ya gudanar da karatuttuka a makarantu mabambanta, ko kuwa mutum ne ɗan kasuwa ko wani abin da ya kama da haka?
To, a ganin gaskiya ban taɓa aikin gwamnati ba. Dama mu already mun taso ne a gida na iyaye wanda dama su kasuwanci suka sani, kuma akan haka mu ma muka taso. Ban taɓa aikin gwamnati ba, kasuwanci muke yi. Ka san al'amari na rayuwa, na yi sana'un ma dai da yawa kafin ma har in tafi Abuja. Farko lokacin da ina Kano, a time din ina Aminu Kano KCC, ma ana yara, duk da haka ba mu iya zama haka kawai mu jira wai sai iyayenmu sun bamu ba. Muna da ƙoƙarin himma na neman namu na kanmu. Da a lokacin mukan je mu yi in siyo shinkafa lokacin Obasanjo, tun daga wata boda da ake kira Kwangalan, in siyo shinkafa, in siyo siga, in kawo singa in siyar. Sannan kuma daga nan akwai ƙananan sana'o'i da na yi dai kafin ma in tafi Abuja. So dama alhamdulillah akwai gogewar sana'a tun kafin lokacin ma in tafi Abuja. So yanzu sana'a da nake yi harkar gine-gine ce.
Honorable Alhaji Abdulrahman, shin ko za ka iya bayyana wa al'umma takaitaccen ko kuma kaɗan daga cikin irin ƙalubalen da aka fuskanta tun tsawon gudanar da rayuwa kawowa yanzu?
To, duk inda ka ga bawa ya samu wata ɗaukaka ta rayuwa, sai Allah ya sa kaga wasu ƙalubale iri-iri, domin kuma wannan abubuwan shine yake samu a samu nasara akan komai. Hakikanin gaskiya, kamar yadda ka tambaye ni, an samu ƙalubale iri-iri iri-iri na rayuwa, wanda kuma wasu abubuwa ma ba za ka yi tunawa da su ba, tunda a cikin kalubalen da ka samu, tunda har an samu nasara akan abin da ake nema na rayuwa, so sai ka manta da duk wasu abubuwa. Amma dukkan wanda ka gani mai arziki ko mai mulki, in ka ji abubuwan da ya sha a rayuwa, sai ka sha mamaki.
Alhamdulillah, a duk irin gwagwarmayar da muka gani ta rayuwa, a ƙarshe mun samu nasara akan harkokinmu na rayuwa. Ba abin da za mu ce wa da Allah sai godiya.
Baya ga haka, Honorable Mai Nasara, akwai kiraye-kiraye da al'umma suka taimaka wanda babu shakka ya wato karaɗe kafofin sadarwar zamani, inda da dama suke ta kiranye-kiranye da buga fastoci da wasu ababen da suka yi kama da haka, da kiraye-kiraye ma a cikin al'umma cewa suna buƙatar ka fito musu a matsayin ɗan takara a majalisar tarayya wanda zai wakilci ƙaramar hukumar Dala da ke jihar Kano. Shin ka amsa wannan kira da al'umma suke yi, ko kuwa a wane mataki ake ciki ne?
To, alhamdulillah, an jima ana kiran mu fito, mu fito, kamar yadda ka tambaye ni akan wannan magana ta takara. Tun 2019 al'ummar Dala suke ta kiran cewa a fito, domin matasa hakikanin gaskiya da tsoron siyasa muke yi. To sai muka gane cewa komai na rayuwa sai an shiga siyasa ake samun duka wata nasara da take ciki. So kamar yadda matasa suka nemi da in fito takara ta dan majalisar tarayya, alhamdulillah, na amsa wannan kiran da suka yi min, kuma ina matuƙar farin ciki da kuma yi wa Allah godiya, domin ba wani abu ne wannan, duk ɗaukaka ce. Akwai wanda ya isa yana ganin shi ya isa, amma ba a neme shi ba. So amma bisa kyakkyawar zuciya da mutane suke ganin kana da ita, shi yasa har suka yi maka iso da cewa ka fito ka zama musu jagora a cikin tafiyarsu. So alhamdulillah, kuma a cikin takarar tamu mun ga masoya, muna kan ganin su, kuma muna kan ganin nasara a cikin wannan tafiya tamu.
To tun da dai har ga shi ka bayyana cewa ka karɓi wa'annan kiraye-kiraye, Honorable Mai Nasara, za mu so ko kuma al'umma za su zo su ji, musamman al'ummar karamar hukumar Dala, shin menene burinka ko kuma ƙudurinka ko kuma aniyarka ta ababen da za ka yi musu, ma'ana a iya cewa ƙudurce-ƙudurce, idan Allah ya baka nasarar cin wannan kujera?
Hakikanin gaskiya kayan babbar tambaya, domin ita siyasa wasu wani abu ne mutane suka mai da shi kamar wai hanya ce ta samun wani abu da bawa zai biya wa kansa buƙata. Ba kuma wannan ba ne. Ita siyasa ana yin ta ne don manufa abu ɗaya zuwa biyu. Na farko, idan Allah ya baka nasara akan wannan takara da kake nema, ka samu wannan kujera, ba wani abu ya cancanta kai da na farko, ka tabbatar da cewa al'ummar da suka zaɓe ka, ka tabbatar cewa ka yi musu abin da za su yi farin ciki da shi a rayuwarsu. Bisa halin da ake ciki na rayuwa, kowa ya san irin critical condition da ake ciki na yunwa da rashin abin yi da abubuwa dai, many things da suke faruwa na rayuwa. So hakikanin gaskiya ba ni da wani ƙuduri da yake cikin zuciyata illa in Allah ya bani wannan nasara domin in zo in taimaki al'ummar Dala. Domin magana ta gaskiya, mu yanzu abin da muke fata a rayuwa ba wani abu ba ne illa kaga cewa kai ma ka zama wata gudunmawa babba a cikin rayuwar ɗan adam. Duk da dai Allah Subhanahu Wataala bai rubuta wa kowa arziki ba, amma ya kamata a ce kai ka zama sila ta samun sauƙin al'umma a rayuwa. So muna fata insha Allahu abin da yake cikin zuciyata da kuma abin da na sa a rai, da siyasa da babu siyasa, insha Allahu muna ƙoƙarin yadda za mu ga matasanmu sun samu abin yi, matasanmu sun samu ayyuka wanda su ma za su taimaki na ƙasa da mu, insha Allah.
Daga ƙarshe, tun da har mun ji ƙudurce-ƙudurce da abubuwan da kake so ka yi wa al'ummar ka ta ƙaramar hukumar Dala, Honorable Mai Nasara, wato al'umma za su buƙaci su ji me ya baka sha'awar fitowa takara a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP, wacce ita ce babbar jam'iyyar hamayya a Najeriya?
PDP, hakikanin gaskiya kowa ya sani yanzu dai magana ta gaskiya, da idan ana jifan PDP da wata kalma da cewa ta taɓarɓar al'amuran komai na ƙasa, yanzu ba haka ba ne, domin an ɗau mulkin an ba waɗanda suke ganin cewa Za su gyara mana ƙasar, sai suka rusa ƙasar fiye da abin da ya faru a baya, wanda kowa ya gane cewa yanzu dai kan PDP ita ce wadda ta yi iya gwargwadon abubuwa na rayuwa. Kuma ni har ga Allah ban taɓa wata jam'iyya ba dama tun da nake ilin ba PDP ba, domin PDP ita ta yi mana riga, ta yi mana wando. So kuma duk ɗa na gari, duk ɗan mutunci a rayuwa kada ya manta alkhairi. So shi yasa na jajirce, ko da ba wai ni ba ne ɗan takara ko kuma ba wai ni na ci ba, zan so a ce ɗan PDP shi ya ci wannan takara, domin canji muke buƙata. Kuma ba zai yi a ce wai mu muna cikin wani yanayi na samun sauƙi a ce a rayuwa kuma ka bar al'umma su kuma ka gansu cikin wata damuwa. So dole za ka so kowa ya shiga cikin wannan samun sauƙi na rayuwa. So ita kuma PDP, magana ta gaskiya, kowa ya san alkhairi ce, ba tsiya ba ce. Domin duk mutumin da aka ce akwai wata ƙungiya wadda ba ta da ƙyashi, ba ta da baƙin ciki, to wallahi ka je wajen PDP. PDP duk mutanenta babu wanda za ka gan shi wai yana da wani baƙin ciki a ransa. Burinsa ya za a yi ka samu. Kuma haka ake so ka zama cewa duk inda ka zauna kar ka sa wani greediness a cikin ranka, ka zama cewa mai kyautatawa al'umma. To kowa ya san PDP babu rowa, babu yunwa a cikin tafiyarta. Yanzu dai ba sai an gaya al'umma ba, dan na san ana jin jiki a cikin tafiyar, sai dai Allah ya mana sauyi da abin da ya fi alkhairi.
Honorable, ko akwai wani kira na musamman da kake da shi, wato wanda ina ga wannan shine dama ta ƙarshe, akwai wani kira da kake da shi zuwa ga ɗaukacin al'ummar ƙaramar hukumar Dala da ke a jihar taku ta Kano?
So ina kira ga al'ummar Dala da mu haɗa kanmu waje ɗaya, mu zama tsintsiya guda ɗaya. Domin kaga za a iya cewa ita tsintsiya maybe in ta ji duka ma za ta iya warwarewa, amma lema za ka ga cewa wata inuwa ce wadda idan aka kawo ta duk lalace, duk wata masifa, za a ɗan samu ɗan sauƙi na wani sanyi a cikin tafiya. To haka nake so mu shiga cikin lema guda ɗaya. Sannan dama ana zaɓar 'yan takara waɗanda bai cancanta ma a zaɓe su ba. Yawa abin da yake faruwa, idan har ka tabbatar da cewa za ka ba wa mutum wani shugabanci, to ka tabbatar da cewa wannan kujera da za ka ba shi ya fi ƙarfin wannan kujerar. To amma ana ba wa mutane waɗanda cewa wannan kujerar burinsu suna hawanta su yi wa kansu riga, su yi wa kansu wando, 'ya'yansu kawai suka sani, sun manta da a halin da al'umma suke ciki. To ni gaskiya ina kira ga al'ummar Dala da matasa maza da mata da mu ƙara zama mu haɗa kanmu, kar mu kuskura mu ƙara ba wa wani wanda akwai yunwa a tattare da shi ya zo sai ya karɓa saura sai bayan shekara 4 sannan za mu ƙara ganinsa ya dawo yana ƙara cewa mu zaɓe shi, ya je ya gyara kansa, ya gyara iyalinsa, ko kuma ya bar ku ya ɗauke ku kamar ma ba ku san komai ba. So ni ina kira ga al'ummar Dala da kuma zan ƙara gaya musu, don dole mu haɗa ma har da Allah a ciki, aiwa Allah, aiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, a tabbatar da cewa a zaɓi shugaba nagari wanda zai kawo ci gaban al'umma, ba wanda zai kawo da ya ci a neme shi ma a rasa. So kuma a tabbatar da cewa ya capacities ɗinsa yake a cikin tafiyar, domin kar a dinga ɗaukar shi mulki a dinga ba wanda ma ba zai iya riƙe shi ba. Dama fatansa kawai a bashi ya yi wa kansa hidima da kashi sai iyalinsa. So ina kuma fata wannan kira zai je ga kunnen al'ummar Dala maza da mata, domin mu tashi tsaye mu tabbatar da cewa mun zaɓi shugabanni nagari a cikin wannan tafiya tamu, insha Allah 2023.
To jama'a, kar da ku sha'afa, kuna kallon tattaunawar mu kai tsaye da Honorable Alhaji Abdulrahman Ashiru Salga Mai Nasara, shugaban kamfanin Mai Nasara kuma ɗaya daga cikin masu neman kujerar majalisar tarayya ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP a kakar zaɓe ta 2023, a matsayin wanda zai wakilci ƙaramar hukumar Dala da ke jihar Kano a tarayyar Najeriya. Babu shakka duka-duka nan shirin namu zai ɗiga aya. Ni Abdulrazak Ahmad Jibiya da na gabatar da duk a madadin dukkanin waɗanda suka tama wannan shiri ya zo gare ku, Nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya.